Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 66 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading from A to Z. Ko da yau ka fara jin abin da ake kira forex trading, matuƙar ka bibiye mu a wannan course ɗin from part 1 har zuwa ƙarshen wannan course ɗin, in Allah ya yarda za ka kasance forex trader. Kuma kamar yadda kuka sani, duk videos da nake posting a nan free ne. So kar ku manta ku mana like, ku yi sharing, kuna da questions ku yi dropping a comment section. So ba tare da ɓata lokaci ba, duk mun san cewa muna cikin wato section na chart patterns ne. In ba ku manta ba, muna chart patterns ne. So kuma chart patterns, kamar yadda na gaya muku, they are very important matuƙar kana neman harkan confirmation ko kuma ways da zaka samu entry da exit points naka. Kamar yadda kuma na saba faɗa, in Allah ya yarda ka bibiye ma wannan course ɗin, za ka kasance forex trader. So this video za mu yi magana game da wato wani irin chart pattern da ake kira rising wedge. Rising wedge shi ma yana daga cikin chart patterns wanda suke da amfani sosai kuma suke da ƙarfi sosai yayin da kake neman ka yi buy ko kuma kake neman ka yi wato sell. Ina fatan kun fahimci magana na. Menene shi wannan rising wedge, sannan kuma ya yanayin shi yake? Shi rising wedge wani irin chart pattern ne ko kuma wani irin structure ne ko shape wanda price zai ma forming, wanda yake nuna ma cewa market zai je ƙasa, wato bearish reversal pattern ne. Zai in kaga form ɗin, kaga wato structure ɗin, mun dai san menene structure, na gaya muku chart patterns ko structure ne, ko kaga price ya zama haka ko ya zama haka, ko dai yaya ma structure ɗin yake, kawai matuƙar dai price ya yi forming structure, ya yi ma forming irin pattern ɗin nan wanda ake kira rising wedge, ka san cewa za ka fara looking for opportunity to sell ne, wato selling opportunity ne. Kuma me wannan rising wedge ɗin yake ƙoƙarin ya gaya ma? Yana ƙoƙarin ya gaya ma cewa price, wato price na zuwa sama amma kuma babu momentum, babu volume sosai, so buyers are getting weaker and weaker and weaker. So akwai possibility ba buy ya kamata ka yi ba, sell ya kamata ka yi. Akwai kuma yadda ya kamata ka yi sell ɗin, za mu yi magana cikin wannan video ɗin. So abin da abin nan yake nuna ma kawai shine za a iya samu breakdown, wato price zai iya tashi daga zuwa sama da yake yi, zai fara wato zuwa ƙasa. Me yasa ake kiran shi wato rising wedge? Me yasa ake kiran shi rising wedge? Saboda price na zuwa sama ne, wato yana up and down ne, higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, amma kuma sai ka ga higher highs ɗin yana ɗan weak ne, higher highs na ta weak, higher highs na ta weak. Kun gane ai? Wato amma zan sa muku Hausa ɗin. Higher highs na ta weak, za ga irin higher highs da higher lows ɗin, za ga suna ɗan kusantan juna dai. Yawwa, bari in sa shi haka, suna kusantan juna. So pattern ɗin yana kasancewa with higher highs, higher lows. Mun riga mun yi magana game da market structure, so ba sai na je wato na yi bayani game da market structure ba. In baka san me market structure ba, wato higher highs, higher lows, ka duba previous videos, ya kamata ce ka san su. In dai ka kalla videos namu daga part 1, Allah ya yarda zaka san market structure. So kamar yadda na faɗa shine market structure ɗin, wato higher highs da higher lows za su riƙa kasancewa iri ɗaya ne. Abinda kawai ke ƙoƙarin ya gaya ma shine wato buyers suna ƙoƙarin su yi pushing market zuwa sama, amma kuma me, the push is getting weaker, wato pushing da suke ɗin nan yana ta samun rauni zan ce ko menene. Kun san normally idan ana higher highs, higher lows, haka yake kasancewa: higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, higher lows. So shi rising wedge, za ga higher highs ɗin misali zai yi haka ne. Misali idan market ya zo ta sama, ya zo ya baka higher high a wurin nan haka, so higher low ɗin za ga misali ya zo nan. Idan higher high zai zo kuma nan zai zo, zai ɗan zo kaɗan ne, higher low ɗin zai zo haka, higher high zai zo haka, higher low zai zo haka, higher high, haka nan zai riƙa yi. Wato kun lura, za ku ga cewa higher low ɗin sun ɗan fi. Kun ga yadda yanayin rising wedge yake nan, shape nashi kenan. San ko kun gane magana na ba? Shape na rising wedge kenan. Market na zuwa ne daga ƙasa, market na zuwa ne daga ƙasa, yana zuwa zai ta baka higher highs, higher lows, amma za ga higher highs ɗin da suna ɗan kusantan juna, suna kusantan juna. So me za ka ta looking for? Ka ta looking for opportunity to sell. Kasancewa market zai iya, idan ya zo nan, idan ka samu breakout ɗin wato trend line naka, kawai za ka yi sell ne, amma sai ka samu confirmation. I don't know kun fahimce ni. So ga yanayin shape nashi. Na ce muku market na zuwa, wato yana zuwa sama, higher highs, higher lows. Bari mu ɗauke shi haka, excuse me, bari mu ɗauke shi haka. Misali ga market ɗin nan, misali a ce market ya zo sama haka, ya baka higher highs.
Higher lows ɗin ai haka ya kamata ko? Sai muna expecting mu samu higher highs maybe haka, sai mu samu higher low, mu samu higher highs irin, kun gane ai, irin ya dan samu rata. To in rising wedge zaka ga market ɗin yana ɗan wasa, zai nuna ma cewa kamar buyers ɗin they are getting weaker. Kaga market ya baka higher highs, sai baka higher low. Next higher high ɗin sai kaga ya zo haka, sai kuma a samu wani higher low. Higher low ɗin kuma ya ɗan kusa da higher high, sai a samu wani higher high, a samu higher low. Haka zai riƙa tafiya. So kai abin da zaka yi shine zaka yi drawing trend line naka kan wato resistance naka na higher, wato higher highs ɗin, sai ka yi drawing kuma wato abin nan naka, support naka a ƙasa. Zaka yi drawing support naka. In ka lura za ga cewa higher low ɗin yana ɗan zuwa sama, higher low ɗin na ɗan zuwa sama. So irin wannan pattern ɗin yana confusing wayanda ba su san chart pattern ba, za su yi tunanin cewa market ɗin zai je breaking zuwa sama. Na ba sama zai je ba, yana nuna ma cewa saman nan, wato higher highs ɗin, kun lura shi ke rauni, higher highs ne ke rauni. Kuma idan higher highs na rauni, me ke faruwa? Buyers ba su da ƙarfi sosai kenan. So me zai faru ne? Kawai an samu breakout a nan, market zai gangara zuwa ƙasa. Kun fahimci magana na? Kun gane inda abin nan ɗina a wannan structure ɗin yake zuwa? Nace muku structure ɗin bearish reversal pattern ne, kuma yana farawa ne daga ƙasa. Buyers yana so yana baka labarin cewa buyers suna ƙoƙarin su yi pushing market zuwa sama, amma kuma ba su da ƙarfi, suna ta baka higher highs, wato market structure ɗin bai da ƙarfi sosai. Higher highs ɗin za ga yana ɗan kusa da higher low ɗin, higher highs yana kusa da higher low ɗin, sannan kuma higher highs sun ɗan jeru da juna, ba wai can can sun ba ma juna rata ba. Normally zaka samu higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, higher lows. Amma irin wannan me ke faruwa? Za ga ya zo higher highs, higher lows, sai zo ya ɗan baka haka, ɗan zo ya baka haka, ya baka haka. Kun gane ai? Sai ka yi drawing wato trend line naka nan, sai ka yi drawing wani trend line naka nan. Kun gane? So zaka jira market ya zo ƙasa haka, sai ka yi abin da ake kira wato sell. I don't know in kun fahimci me nake cewa. Yanzu bari mu duba mu gani ko za mu iya samu wato example. But in summary dai, kusan cewa sellers suna ƙoƙarin su yi ƙarfi ne yayin da aka samu rising wedge. Sellers suna ƙoƙarin su yi ƙarfi, kuma abin na so ya nuna ma cewa irin trend ɗin, wato uptrend ɗin, yana ƙoƙarin zai canza direction daga up wato zuwa ƙasa. To da zaran price ya yi breaking down trend line naka, da zaran ka ga rising wedge, abin da ya kamata ka yi na farko shine ka yi abin da ake kira ka yi drawing trend line naka. In ka ga trend line naka wato ya yi breaking trend line naka na ƙasa, so that means you are good to go. Abin da za ka yi shine za ka yi abin da ake kira wato sell. I don't know in kun fahimci inda magana na yake zuwa. I don't know in kun fahimci magana na. So a taƙaice kenan game da wato rising wedge. Kuma shi rising wedge, yanda za ka yi trading nashi, in summary, yanda za ka yi trading na rising wedge, mu kaddara mun samu, bari mu yi haka, mu kaddara mun samu rising wedge haka, market na zuwa sama, sai fara ba mu higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, higher lows. Okay, higher high ko, sai ba mu higher low, sai ba mu higher high. Za ka yi drawing trend line naka ana haka. Mun samu trend line namu haka. So za ka yi drawing down trend line naka. Abin da za ka yi targeting shine ka yi targeting break line, breakthrough na nan. Idan ka samu confirmation, za ka yi buy, ka yi targeting nan. SL naka zai kasance sama da wato sama da wannan trend line naka, ko kuma sama da wato wedge naka, higher high naka. Kun gane ai? Sama da higher high naka zaka jira, wato kai targeting trend line naka, sama da trend line naka shine SL, sai kai targeting inda rising wedge din ya fara. A nan kun gane, kai identifying pattern din, ka samu ga pattern din misali. Kun gane ai? Kai identifying pattern din, sai ka jira breakout. In aka samu breakout a ƙasan nan, in aka samu breakout, da abin da zaka yi shine zaka yi selling ne. Kuma kakka yi kuskuren ka ce zaka yi selling tun market na cikin na, kakka yi haka. Ka jira sai an samu breakout din. In ma son samu ne, ka jira confirmation kamin ka yi sell din. Ka jira strong confirmation. Kuma yanda zaka ji daɗin trading wato rising wedge shine idan za a samu breakthrough din ko kuma breakout din wannan abin nan trend line haka, za a ga candle ne mai girma, ba zai kasance ɗan ƙaramin candle haka ba. Za a ga akwai volume, the volume ne zai breaking nashi sosai. Misali ga trend line naka nan, resistance naka, ga support naka, sai aka samu rising wedge ɗin yana ta ma haka. So za ga breakout ɗin nan, za ga candle ne mai ɗan girma zai ma breaking nashi, sai a samu wani candle, sai a samu confirmation ko sai kai sell. Kun gane magana na ai? So a taƙaice kenan game da wato rising wedge. Shi ma rising wedge wato bearish reversal chart pattern ne wanda yana da amfani sosai in ka san yanda ake amfani da chart pattern. Shi yasa nake yawan faɗa, in ka yi amfani da chart pattern, za ga mafi yawa Ba za ka yi ta losing kuɗi fiye yanda mutane ke losing sosai ba. Zai cewa na sa ina yawan faɗan wannan, babu strategy da yake 100% zai ma aiki. A babu strategy da yake 100%, but with this, in ka koyi shi, za ga cewa abun yana ɗan taimakawa, ba laifi, yana taimakawa sosai ma. Kun fahimci magana na ai? So kasancewa dai kar ka je ka yi falling into mistake da mafiyan mutane suke yi, wanda za su riƙa confusing na abin da kira bullish channel. Za mu zo mu yi magana kan bullish channel. Akwai wani shi ma chart pattern da ake kira bullish channel. Mafi yawan traders suna confusing nashi da rising wedge. Akwai bambanci sosai, kun gane ai? So kada ka je ka ga rising wedge ka yi tunanin bullish channel ne, ka je ka yi buy. So duk za mu fahimce shi. Yanzu dai ka fahimci menene rising wedge. Na ce ma shi structure nashi yana kasancewa haka ne. Misali, yana kasancewa za ga higher high ɗin yana ɗan abin nan, kun gani, kun gani? Za ga higher low ɗin kuma yana ɗan ƙara matsowa ne, higher low ɗin na ɗan ƙara matsowa ne, sai ga sell ne za a zo a yi daga baya. Kun gane magana na ai? So wannan shine wato abin da ake kira rising wedge. Wannan shine rising wedge. Amma kamin nan, bari mu gani ko za mu iya samun example na shi rising wedge. Da cewa ban so bidiyo yana tsawo, shi yasa mostly bana tsayawa in ce zan kawo wani example haka. Wata bari mu duba mu gani. In ba mu samu a nan ba, za mu iya wato barin shi, tunda dai na san Allah ya yarda kun fahimci menene rising wedge. Kun gane ai? Kawai abin da za ka yi shine ka same shi a pattern naka. Yanzu bari mu koma line chart mu gani, ya fi sauƙin neman abin nan. Bari mu koma line chart misali. Mostly kuma kar ku manta fa, ana samun wannan rising wedge ne a bullish structure, dan market na bada higher highs, higher lows. Kar ka je kana neman rising wedge a lower high, lower low, lower low, lower high, lower low, lower high. Kar ka je kana neman rising wedge a wurin na. Ka nema rising wedge yayin da kake samun higher highs, higher lows. Kun gane ai? Lokacin da ake neman rising wedge shine zai baka labarin cewa market fa ba zai breaking wato nan ba, wato ƙasa ne zai je. Kun gane ai? So a taƙaice kenan, ba sai mun tsaya muna neman wannan ba, but in summary dai, ku yi ƙoƙari ku fahimci menene rising wedge, domin shi ne yana da amfani. So a next video, in Allah ya yarda, za mu je ga wani pattern da ake kira a me sunan shi, opposite na wannan rising wedge, opposite na rising wedge, wanda ake kira falling wedge. Yes, falling wedge shine ake kiran shi. So za mu je wannan pattern ɗin shi ma, sai ku ga ya yake, ya ake amfani da shi, kuma ina ne ake trading. Kar ku manta, yanda ake trading wannan shi rising wedge shine, wato idan aka samu rising wedge ɗin misali ana haka, aka samu rising wedge ɗin haka, aka samu rising wedge ɗin haka, misali bari mu yi shi haka, aka samu rising wedge misali a haka, inda za ka yi trading shine idan aka samu breakout a nan. Inda za ka sa SL shine tsakiyar nan ko ka sa shi a sama. Kun gane ai? Tsakiyar. Sannan inda za ka yi targeting shine inda market ɗin ya fara tashi, za ka yi targeting nan. To ka sa SL naka nan, ka shiga a nan wurin, ka yi targeting nan wurin, sai ka ga ka samu very good abin nan entry point, kuma ka yi making profit fiye da yadda kake tsammani. So kar ka je ka shiga a nan, kar ka shiga daga cikin wato channel naka, kar ka shiga daga cikin wurin da rising wedge naka yake aiki. Misali, ga wurin da rising wedge yake. Mun ce muku idan market ya zo baka higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher high, so already ka samu wato resistance naka. Kar ka je ka ce za ka shiga a nan wurin, kar ka shiga a nan. Ka jira sai idan yayi breaking wato abun nan naka, yayi breaking a trend line naka, wato yayi breaking support naka, to shine za ka yi buy, kuma ka jira confirmation. Ba kowa ke jiran confirmation ba, but as a ba aggressive trader ba, conservative trader, ya kamata ka jira confirmation. So a taƙaice kenan. Mu je zuwa ga next video domin mu san menene falling wedge, don shine opposite na rising wedge.